We're talking to the whole world right here. Alamin G Fresh, G Fresh Alamin. Yau muna ranar Laraba. Yeah, this is my today looks. Yes, yau ina da very top question to all our subscribers, to all the followers worldwide. We're in the building. This is Kano State material. Alamin G Fresh in the building. Can't stop, won't stop right here, yo. Hold up. So, tambaya na yau a kai a yau shine wai akwai research da na yi by between bakar fata ɗan adam da farar fata. Yes, I make a lot of investigation about that, but na ga tarihi ya nuna min that farin fata ya fi bakan fata alfarma a duniya ga baki daya. Yeah, ai kun gane me nake nufi ko? Farin fata, ko yana addini ko baya addini, ya fi bakan fata alfarma a duniya ga baki daya. Me yasa haka? Ina ga a binciken da na yi a rayuwar duniya, a samun duk wata alfarma da samun duk wani abu a duniya, gani ne baƙaƙe kawai, baƙaƙen kamar da suke kwato kowanne baƙaƙe 'yanci a duniya ga baki ɗaya, daga baƙaƙen America sai baƙaƙen Ingila, kuma baƙaƙen America ne ma kawai. All these Negroes, all these irin su Puff Daddy, irin su Eazy-E, irin su Dr. Dre back in the days, irin waɗannan baƙaƙen su ne baƙaƙen da suke irin ƙwatarwa baƙi 'yancinsa, irin baƙan fata. Amma akwai alfarma kala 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 kala. Za ku ga komai farin mutum ya fi baƙin, ya fi ɗan Afirka samu. Me yasa haka? Ko cututtuka ne suka zo, ba kwa ganin cewar irin a Afirka cututtuka suka fi yawa? Kowane problem ma ba ganin a Afirka ya fi yawa? Menene yasa haka? Wannan tambayan nake da ita because ba na son in shiga maganan sosai, kada a ce na taɓa ɓangaren addini da sauransu. So shi sa kawai tambayar na yi in gane wai waye, me yasa irin farin mutum ya fi baƙin mutum daraja a duniya. Kawai farin mutum, it doesn't matter ko wai musulmi ko ba musulmi ba, ko Krista ko me, ko ma wanne jinsi ne, ko ma wanne addini ne, farin fata irin su sun fi baki dan Afirka alfarma, samun arzikin duniya. Shine abin da nake nufi, irin samun arzikin duniya ga baki daya. Can somebody tell me why is this happening this way? Yanda Allah ya halicci duniyar haka, kuma ya aka yi su baƙaƙe irin farare su suka fi farare ƙasa? Komai sai a wuce, sai a ce irin duk wata wahala, malaria ne, wane ne, menene, yaƙi ne, rigingimin addini ne, wane ne, duk in ka taɓa abubuwan zaka ga faran fata ya fi baƙar fata. Yanzu irin Canada, Australia, Switzerland, kowa ya san ƙasashe ne na farare ko? To ba su da wani problem, ba ma sa addini ga baki daya, ko ba su da wani problem, just because su kawai ƙasar farar fata ce. So wannan is something very very deep. Wannan ilimi ne mai mugun zurfi da na bincike a kansa. So wannan tambayar nake muku, all my subscribers and my followers. G Fresh Alamin in the building, Kano State material right here. So ina sauraron ansan ku, ina sauraron ansan ku. Sannan duk wani wanda zai bani amsa ya tabbata yana da kwakwarar hujja, saboda na yi deep down bincike akan wannan maganar da nake. Ba wai kawai magana nake ba kawai, kun gane, kawai don a ji daɗi. Yes. Sannan a takaice, wannan babban channel din namu mai alfarma, channel din da ya boost a sati daya na G Fresh Alamin TV, ina nan ina ƙoƙarin yanda zan ƙoƙarin programs. Irin akwai wata waka da zake so in fara gabatar muku da ita mai mugun kyau, irin waka ce ta faɗakarwa wanda series za ta ke fita, a series za ta ke fita. So sunan wakar Rikicin Duniya, ko in ce muku sunan album din da muke working on, Rikicin Duniya. So kowa yake bibiyar wannan channel din na Gfresh Alamin TV zai sami duk abin da yake so. Sannan akwai programs kirkirarru wanda muna nan, nan da ɗan kwanaki, kwanaki 5, kwanaki 10 za mu fara su.
Just jin daɗin wanda suka subscribing akan wannan channel ɗin duk duniya. G Fresh Alamin ni ne naku, aka Kano to California, aka Zainab Gimbiya in the building. What's up, man? Check it out.